Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Hakika mamallakin waɗannan tashoshin YouTube guda biyu masu albarka na Tsakar Gida da Limamin Tsakar Gida, wato Umar Mai Sanyi, ya fitar da wannan jawabi ne ba don komai ba sai don hankalin mutane ya kwanta, su gane cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya.
Nakan nuna farin ciki.
Ga masu bibiyar waɗannan tashoshi guda biyu za su ji shiru kusan tsawon sati 2 ba tare da ɗora wani aiki ba, wanda ba a saba ganin haka a tashoshin ba. To muna fata mutane su kwantar da hankalinsu domin ayyuka suna gab da dawowa a waɗannan tashoshi insha Allah.
Wanda nake ji bisa raina ne.
Kawai dai Allah ne ya jarrabe shi, kuma hakika Allah yana jarraba bayansa ne ba dan baya son su ba, sai dai ma idan suka ci jarrabawar sai Allah ya ninka musu mafi alkhairin abin da ya ba su a baya.
Kamar wani mai ɗaukar darasu nutsuwa.
To amma alhamdulillah, kasancewar Umar mutum ne mai cikakken imani da kaddara, don haka wannan ma ya ɗauke shi a matsayin kaddara. Bari kuma ku ji bayanin abin da ya faru daga bakinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Sunana Umar Mai Sanyi, wanda wasu ke kira da Limamin Tsakar Gida. Zan yi amfani da wannan dama in jajanta mana ni da ku gaba ke ɗaya sakamakon iftila'in da ya faɗa, wanda muka samu wasu marasa imani suka shigo suka yi mun sata na kayan aiki, kamar yadda wasu ku sun sani, har da wayoyi da duk wani abu da ya zama na cewa zan iya saka email ɗina a kai wanda zan iya yin aiki da shi, domin sanin kowa ne cewa sai da Google account ne za ka iya wannan aikin na YouTube. So sai ya zama na cewa bani da wata dama da zan iya shiga cikin account ɗina ba tare da an turo min da verification code ta kan layin wayata, ko kuma akwai wata waya ko wani kwamfuta da na taɓa amfani da shi da za a iya verifying a tabbatar cewa ni ne zan shiga cikin account ɗin. Kuma sai aka yi rashin sa'a abin ya zo daidai da lokacin da Dr. Isa Ali Pantami a ƙarƙashin hukumarsa ta NCC ya ba da damar, ya ba da sanarwar dakatar da duk wani aiki na layi, siyan sabon layi ko rajistar tsohon layin da ake amfani da shi, ko kuma swapping na layin da ya bata. Wannan ya saka ba mu da damar da za mu iya swapping ɗin layi, balantana a turo mu da verification code da za mu iya koma bakin aiki. Kuma sai aka yi rashin sa'a ban iya samu verification code na two step verification da aka bani ba a lokacin da na saka two step verification akan Google account ɗin nawa. Har ila yau kuma ya zama na cewa email ɗin da zai back up na shi wannan email ɗin duka suna cikin ita wannan wayar. Ban saka backup email a wani wayan ko a wani kwamfutan da zan iya yin backup idan irin hakan ta faru ba. Duk dai zan iya cewa abin ya zo cikin rashin tsammani, wanda dama shi abin ya tashi faruwa irin wannan ba ka samun notification ba kuma ka san hakan za ta faru. Kuma Allah da ikonsa ba mu ɗauki mataki na mun ɗauki matakin, amma kuma sai ya zama na cewa abin duka da ya zo sai ya haɗa da shi, saboda da waya ɗaya aka ɗauka ko kuma ba ɗauki duk ragowar kayan aiki na ba, da insha Allah da yadda za a koma bakin aiki. To mun yi dukan wasu ƙoƙari na ganin cewa mun dawo aiki kafin a dawo da wannan doka da aka saka na hana ɗaukar, na hana swapping ɗin layi ba, amma kuma duk iya ƙoƙarin hakan bai yiwu ba. Wannan ya sa aka samu wannan tsaiko na tsawon sati 2 ba tare da mun yi wani aiki ba, wanda kun saba jin mu a tashar Tsakar Gida da muke kawo labarai na al'amuran yau da kullum, na siyasa, na fina-finan Hausa, da ma duk wani abu da ya shafi abubuwa na ban mamaki da al'ajabi, da kuma tashar mu ta Limamin Tsakar Gida da muke kawo littattafan Hausa, wanda muna cikin littafinmu na Nakasa Ba Kasawa Ba wani al'amari ya faru. To amma Allah da ikonsa, a cikin satin nan, kafin ya ƙarshen satin nan, a ranar Alhamis muka samu sanarwa daga hukumar NCC din cewa sun ba da dama a koma a ci gaba da rijistar layi da swapping da duk wasu al'amura da aka dakatar a wancan lokaci. Wanda muna kyautata zaton da yadda Allah, insha Allah, a satin da za mu shiga, Litinin ko Talata, da yadda Allah za mu iya samun damar da za mu yi swapping ɗin layi kuma mu dawo bakin aiki da yadda Allah. Ina mai ba da haƙuri ga dukkan waɗanda suka shiga cikin damuwa sakamakon rashin jin mu da kuma rashin sanin dalilin da ya faru har hakan ya saka suka damu. Ba ni da wata hanya da zan iya sanar da ku halin da nake ciki ne. Kuma ga duk wanda suka yi min DM ta shafin Facebook da Instagram, na yi ƙoƙarin ba su amsa, kuma wasu sun san halin da ake ciki.
Da fatan Allah ya sa wannan jinkiri ya zama shine mafi alkhairi, ya kuma ba mu ikon ci gaba da ɗorawa da ayyuka kamar yadda muka saba, kuma ya ba ku ikon bibiyar mu kamar yadda aka saba, ya kuma tsare faruwar irin hakan a gaba. Na gode da masu addu'a da fatan alkhairi da jaje. Allah ya saka da alkhairi.